So yau za mu ci gaba da project ɗinmu inda muka tsaya, za mu tashi a ci gaban project ɗinmu. So yau project ɗin da za mu ƙirƙira shi ne wato mini ATM. Wato mini ATM shi ne za mu haɗa, wato kamar dai yadda kuke zuwa ku cire kuɗi a ATM, za ka saka katinka, bayan ka saka katinka za ka shigar da PIN, sannan ka zaɓa me za ka yi da katinka, irin za ka yi transfer ne, za ka duba balance ne, ko za ka cire kuɗi ne. Shi ne abin da za mu ƙirƙira yanzu. Za mu haɗa program ɗin, ba lallai ya yi aiki na ATM ba ya cire mana kuɗi, a'a, ba haka nake nufi ba. Zai yi simulating kwatankwacin haka ne. Zai kwatanta irin ka cire kuɗi, saka kuɗi, duba balance da dai sauransu. So a cikin yin project ɗin nan za ka ƙara fahimtar function, for loop da kuma su while loop da conditional statement. So yanzu za mu fara, zan fara da creating file. Before nan bara na yi zooming so that a ga abin da ake sosai da sosai. Yawwa. So zan creating new file, zan kira shi da mini ATM, sunan file ɗinmu kenan, mini_atm.py. So mini atm.py, na farko za mu yi simulating ɗin ATM ne kamar yadda na yi bayani, za ka saka kuɗi, za ka cire, amma mu ba za mu ansa irin, ba za mu yi kwatankwacin mu ce saka PIN, irin saka ATM card da sauransu ba, duk za mu tsallake wa'innan. Kawai za mu zo kan in aka yi running program ɗin, zai tambaye ka me kake so ka yi. Za ka duba, za ka tura, sorry kai, za ka tura kuɗi ne, ko za ka cire kuɗi ne, ko za ka duba balance ne? Wanne ne a cikin ukun nan za ka yi? Na farko shi ne za ka yi depositing ne, wato za ka sa kuɗi a cikin account ɗinka, ko za ka yi checking balance ne, ko kuma za ka cire kuɗi ne, shi ne withdraw. To a cikin wannan za mu ga mene ne mutum zai yi, wato zai duba, zai checking balance ne, ko zai duba kuɗi ne, ko zai cire ne. So kafin nan za mu yi creating account wanda za mu yi creating variable mai suna account, wanda shi ne zai aje komai dangane da account ɗin. So wannan variable ɗin shi ne zai dinga aje kuɗin da ke cikin account ɗin. Zan kira shi da account, account is equal to, then sai mu aje kuɗin, mu aje zero tunda ba a saka kuɗi ba. Then za mu yi creating function guda uku. Function na farko shi ne deposit, wato saka kuɗi. Wannan function ɗin abin da zai yi shi ne idan aka kira function ɗin, abin da zai koyi shi ne zai tambaye ka nawa za ka saka. In ka saka, then sai ya updating wannan variable ɗin ya saka kuɗin nan da ka shigar. So bara mu kira function ɗin da deposit. Deposit, then sai mu shigar da amount. Amount ɗinmu a matsayin parameter, wato zai tambaye ka, ko kuma bara in ƙyale shi kawai. Idan aka kira a cikin function ɗin, za mu creating local variable, then sai mu kira wannan input function ɗin, then sai mu ce input, wato ka shigar, sai mu tambaye shi "How much do you want to deposit?" Wannan idan aka kira function ɗin nan, zai running wannan code ɗin da ke ciki. To code ɗin da ke ciki, abin da zai fara tambayan ka shine amount, wato ka shigar da nawa za ka saka a ciki. Shine sai ya tambaye ka how much do you, ko bara kawai mu ce haka, enter amount, enter amount, kawai ya shigar da adadi, wato ya shigar da adadin da yake so ya aje a cikin wato account ɗin shi. So idan ya shigar da adadin, mu kuma me za mu yi? Sai mu ɗauki adadin nan da ya shigar sai mu aje a cikin account ɗin shi. Idan already akwai kuɗi a cikin account ɗin shi, then sai mu ƙara a kai. Idan babu, kun ga wannan ne na farko. So already babu kuɗi a cikin account ɗin shi, zero ne, amma duk da haka zai zama idan muka ƙara ba komai akan zero, kun ga zai zama adadin da muka ƙara. Misali, idan account ɗin shi zero ne, sai ya saka ɗaya, to muka ƙara ɗaya a kai, kun ga ya zama ɗaya kenan. In yana ɗaya ne muka ƙara ɗaya a kai, zai zama nawa? Biyu kenan. To tunda ƙarawa za mu yi a kai, sai mu kira variable ɗin, sai mu ce account, sai mu ce plus equal to, then adadin da ya shigar. So plus equal to adadin nan da ya shiga, wannan plus equal to ɗin ƙarawa yake a kai.
Madadin a ce ya saka kuɗin ne kawai, ya goge me asali a ciki, then sai ya saka sabo. Wannan ba zai goge abin da ke ciki ba, zai ƙara ne a kai, shine plus equal to amount ɗin nan. So bayan ya ƙara a kai, shikenan, deposit ɗinmu ya yi aiki kawai. Za mu saka mai adadin kuɗi, in muka saka adadin kuɗi sai ya ƙara kuma a cikin account ɗinmu. So yanzu wannan shine yadda deposit yake. So shi kuma check balance fa, me zai mana check balance? Sai mu creating function mai suna check balance. Shi kuma check balance abin da zai kawai shine zai nuna mana adadin kuɗin da ke cikin account ɗinmu. Bara in ɗan buɗe saboda function mabambanta ne, kada mutum ya tunani iri ɗaya. So wannan function ɗin check balance shi kuma zai duba mana kuɗinmu da ke ciki, sai mu ce zai printing, mun ce your balance, zai ce your balance is, idan ya ce your balance is, zai ba da space, then a nan ne haka, a nan gurin sai mu saka account, sai mu ce to account. So adadin abin da ya aje bayan ya yi printing your balance is, then me ya aje a cikin account ɗin shine zai nuna a nan. So bara in ɗan kwatanta wa'innan functions ɗin guda biyu ku ga yadda suke aiki. Na farko bara in kira check balance so that ku fahimta. So in na yi running program ɗinmu, ga shi nan ya ce your balance is zero, ba ko sisi. To amma bara yanzu na yi depositing kuɗi. Misali bara in kira deposit function, da in na yi running ɗin shi, then sai ya fara tambaya na enter amount. Bara in ce mishi 12,000. Then so yawwa. So kun ga yana cewa unbound local variable, cannot access local variable account where it is not associated with a value. So problem ɗin da muka samu a nan shine akwai abin da ake kiran shi da variable scope. Wato shi wannan variable ɗin scope ɗin shi iyaka abin nan ne, iyaka wato ko ina ne a code ɗin. Amma wannan da na saka a ciki, da na kira shi kuma yana kallon shi irin local ne, ba global variable ba ne, yana kallon shi local. So in ina so yayi alaƙa da wannan, ya zama wannan ne yake ake canzawa ba wannan local variable ɗin ba, so dole sai na ba shi wani abu da ake kiran shi da global, wani keyword ne. Ka rubuta global, then sai ka kira variable ɗin. So yanzu variable ɗin ya yi syncing da wancan na asalin, wato global one. So yanzu bara mu yi running, enter amount 12,000. So still ya ƙara bani error. So a wannan karon kuma za ku ga ya ce type error, unsupported operand, wato baya supporting ɗin plus, baya haɗa integer da kuma string. Me ya faru? Saboda a nan asali integer ne, zero ɗin da muka sa, variable ɗin yana expecting number ne. So amma kar ku manta, shi fa wannan input string ɗin ko da yaushe yana dawo mana da string ne. Da na saka 12,000 a haka za ta zo. So kun ga wannan ba number ba ne, string ne. So idan ta zo a haka zai ƙoƙarin ya ƙara ya adding ne akan nawan da muke da shi previously wannan account. So akan haka shine sai ya zama ya bamu wannan error ɗin, shine sai ya faɗa mana unsupported operand. So idan muna so mu preventing error nan, sai mun canza abin da ya shigo. Madadin mu ce a string, sai mu ce ya zama integer. Yanzu na saka su a cikin wani sabon parenthesis in kuka lura, then sai na rubuta integer a gefe. So wannan ya zama wannan function ɗin, wayannan gaba ɗaya suna cikin integer function ne. Kuka kalla da kyau, zai zama da zaran na da wato zaran na shigar da number, sai a yi converting ɗinta ta zama integer, then a ajiye a cikin nan, shi kuma nan sai a ɗauka a ƙara a previously wanda muke da shi. So abin da ke faruwa kenan. So yanzu mun gani error guda biyu. Na farko mun yi fixing ɗin global scope, wannan ana ganin shi a ko'ina, amma da na kira shi a cikin function, function za ta yi tunanin iya nata ne, shi ake kira da local variable. So dole sai na sa wannan global ɗin saboda ta yi tunanin ba fa iya nata ba ne, na kowa da kowa ne. So yanzu bara na yi running, then in shigar da amount, sai in ce 12,000. So ga shi nan za ku ga yanzu ya ce your balance is 12,000. So kun ga mun yi depositing kuɗi, mun yi checking balance, then sai kuma menene? Sai kuma withdraw. Yanzu withdraw shine wato cirewa.
So da withdraw da deposit kusan iri ɗaya ne, kawai bambancin cirewa ne da ƙara. Sai mu ce define withdraw. So idan muka kira wannan function ɗin mai suna withdraw, abin da function ɗin zai tambaya a ciki shine, farko zai tambaye ka amount ɗin da kake so ka cire. Sai mu ce amount is equal to, so kamar yadda muka ansa amount a nan, bara mu kusan abin da zai faru a deposit iri ɗaya ne da abin da zai faru a withdraw, sai dai kawai bambancin shi, bambancin da zai bambanta su kawai shine ɗaya ƙarawa yake, ɗaya cirewa. So madadin nan wurin plus ɗin nan da zai ƙara, sai dai mu ce kawai minus, wato ya cire. Zai amfani da global account ɗin da muke da shi inda yake aje kuɗin shi. Then zai tambayi mai user ya saka adadin da yake so ya cire, enter amount to withdraw. Bara mu ɗan canza ya bambanta, enter amount to withdraw, wato shigar da amount ɗin da zai cire. Bayan ya shigar, then sai a cire a cikin account ɗin, zai zama an zame. In aka zame, za mu ga account ɗinmu shi ma ya ragu, za mu iya checking balance. So yanzu bara in kira daga functions ɗin. Idan muka kira withdraw, bayan mun yi withdraw kuma bara in ƙara kira checking balance, ya duba balance. So na farko za mu saka kuɗi, sai mu ga adadin kuɗin da ke cikin account ɗinmu, then sai mu cire, sai kuma mu ƙara duba adadin kuɗin da ke cikin account ɗinmu. So duk mun fahimci yadda function ɗin suke aiki, yadda ake adding, checking balance da kuma cirewa. So bara mu yi run. Ya ce mu shigar da amount ɗin, sai mu ce 12,000. Yanzu na aje 12,000 a cikin account. To ga nan ya ce your balance is 12,000, so enter amount to withdraw. Bara mu ce to ina son in cire 10,000. So kun ga zai zama sauran nawa kenan? Sauran 2,000. In na cire, so ga shi nan yanzu ya ce your balance is 2,000. So kuma yana aiki yadda muke so, amma problem ɗin ɗaya shine idan na cire, idan wannan flow ɗin ya faru, program ɗin shikenan sai ya fita da kanshi. Madadin idan kuma ina so in ci gaba da aiki da shi fa? So domin mu preventing haka, za mu creating wani loop, za mu kira shi da yes, za mu kira shi, za mu yi amfani da while loop, ce while true, wato in dai abin while true, za mu kira shi da infinity loop ne, dai ta maimaita code ɗin har sai mu da kanmu ne muka ce ya dakata. So na farko idan ya yi shi, za mu ce ya shigar da options ne. Za mu ba user dama, mu ce options, in creating variable mai suna options, sai mu ce options, za mu ansa input daga wurin user, za mu tambaye shi me yake so ya yi. Sai mu tambaye shi what do you want, wato me kake so, ko kuma kawai mu ce enter option, ba sai mun ma ɓata lokaci ba, kawai enter option, wato shigar da option ɗin shi. To a nan gurin sai mu ba shi options ɗin. Na farko bara mu yi printing, muna da deposit, wato saka kuɗi. Sai mu ce to idan ya shigar da one, yana nufin deposit kenan. Ce one, deposit money to account. Then bara mu ƙara copy ɗin wannan kawai mu printing ɗin shi three times. Then number two, shi kuma sai mu ce withdraw money to account. Then idan ya zaɓa three kuma, sai ya zama checking balance. Sai mu ce check balance, wato ya duba balance ɗin shi. So a nan gurin bayan mun nuna mishi options ɗin, one deposit, two withdraw, three check balance, then sai mu tambaye shi ya shigar da option wanne ne yake so ya yi. Bayan ya shigar da option ɗin, mu kuma sai mu yi amfani da if statement. Sai mu ce if option, bara in canza ya zama option, if option, idan option ɗin shi daidai yake da one, idan option ɗin shi one ne, to wanne ne dama? Deposit ne, sai ya kira deposit account. Sai mu kira deposit function.
Idan else if, idan ba one ba ne option ɗin shi, idan option ɗin shi two ne, sai mu kira withdraw function. Idan kuma duka wa'innan ba zaɓin shi ba ne, ba deposit ba ne kuma ba withdraw ba ne, sorry, sai mu ce idan else if kuma option ɗin shi, idan option ɗin shi three ne, idan option ɗin shi three ne, sai mu kira check balance, wato function ɗin da zai duba balance ɗin shi. Idan kuma duka cikin ukun nan ba ɗayan da ya zaɓa, to tabbas ya yi zaɓi mara kyau, sai mu ce print invalid choice, ce invalid choice, wato baka yi zaɓi mai kyau ba. So ga shi nan, na farko wannan looping ɗin zai faru, sai ya tambaye shi, zai nuna mishi options guda uku, sai ya tambaye shi ya zaɓi option. Bayan ka zaɓi option, idan ka zaɓi one sai a kira deposit, in ka zaɓi two sai a kira withdraw, in ka zaɓi three a kira check balance. So kowanne bara in ɗan sa mai print statement wanda zai faɗi yes ga abin da ka zaɓa. Sai nan idan ya kira deposit, then sai mu ce you want to deposit, print you want to deposit, then sai ya tambaye shi amount. In kuma ba deposit ba ne ya zaɓa two, sai mu ce fara nuna mishi print you want to withdraw. Wato ya printing ɗin kana so ka cire. Then kuma sai abu na gaba, which is then print say this is your balance. So idan ya zaɓi ɗaya daga cikin wa'innan, za a ba shi ga options ɗin. In ya zaɓa one, ga abin da zai faru. Sai a duba mu gani cikin variable ɗinmu da ya zaɓa, an ajiye zaɓin da ya yi, sai mu duba zaɓin da ya daidai yake da ɗaya. Idan A ne, sai a executing wannan, idan two ne, sai a executing wannan, a ƙyale wancan na sama. Idan three ya zaɓa kuma, sai a ƙyale saman biyu, sai a executing wa'innan. Idan bai zaɓi kowanne ba, a ce to baka shigar da zaɓi mai kyau. To yanzu bara mu yi running mu ga me zai faru. So sannan tunda na sa shi a cikin while loop ne, program ɗin ba zai tsaya ba, zai ta yi ne kawai. Duk in na gama sai ya dawo da ni farko. Misali yanzu ya ce deposit money to account one, two withdraw money to account, three check balance. Bara in ce three check balance. So kun ga da na ce three check balance, ga shi nan sai ya ce min this is your balance, your balance is zero. So don haka bara in ce deposit. Na shigar da one, na ce deposit, sai ya ce you want to deposit, kamar yadda muka yi printing, sai ya ce enter amount, na ce 13,000. So ga shi nan ya riga ya saka kuɗin, sai ya ƙara dawo da ni farko, sai ya ƙara bani options. Ya fito daga cikin function ɗin ya dawo, yanzu yana tambaya na zan yi deposit ne money, check balance ko withdraw. Bara in ce check balance tunda mun saka 13,000. So ga nan da na yi checking balance, ya ce this is your balance, ga shi nan your balance is 13,000. So bara mu ce two, bara mu yi withdraw. Ce so enter amount to withdraw, ga shi nan za mu gani, saka adadin da nake so in cire. Bara in ce ina son in cire 3,000. Then na riga na cire, sai ya fito, sai ya ƙara dawo da ni farko, sai ya ce in ƙara shigar da option. So bara in danna uku, three check balance. So ga shi nan ya ce saura kuɗi na 10,000. So ga shi nan program ɗin ya aiki lafiya lau. So yanzu ba zan iya fita daga program ɗin ba saboda ba option ɗin fita, sai dai na yi amfani da Control and C, shine zai dakatar da program. So don haka zan ƙara wani function, which is shine for, wanda zai ce mishi to idan ka zaɓa for kana nufin quit.
To duk lokacin da ya zaɓa 4, mu kuma a cikin program ɗinmu sai mu duba options ɗin. Idan 4 ne, elif option equals to 4, then sai mu kira wannan statement ɗin mai suna break, wanda zai fita daga cikin loop ɗin. So yanzu bara mu yi running. Sai mu duba mu gani, idan 4 ne, ina danna 4 yanzu zai fita daga cikin program. So kun gani, ya fita da na zaɓa 4. So wannan shine. Idan akwai tambaya sai a ƙasan comment below. Zan saka code ɗin nan a cikin GitHub, za ku iya zuwa ku duba shi. Za kuma ka iya zuwa ka sauke ka ga yadda muka haɗa, sannan ka ƙara wani abu da kake so ka ƙara. So bara na ga code ɗin nan kuna gani, na yi bayanin komai dalla dalla, ka iya ƙara komawa baya ka fahimci bayani na da kyau da kyau. To sai mun haɗu a darasi na gaba.